Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, sannan muna sake sanar ku a cikin wani sabon shiri namu. Yau ma insha Allah mun ƙara kawo muku wasu sababbin hanyoyi guda biyu zuwa uku masu matuƙar amfani, wanda na san duk mai yin WhatsApp zai buƙaci sanin cewa wani hanyoyi ne wa'annan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Gwamnati TV, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda daga mun ɗora sababbin bidiyon mu za su je zuwa gare ka. Idan kuma wannan bidiyon ya burge ka, ka yi mana alamar liking, kana ka yi mana share zuwa ga group group na WhatsApp, Instagram, Facebook. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga ciki. Ok, to yayi. Kamar yadda na muku bayani a farkon bidiyon, zan gwada muku wasu hanyoyi guda uku masu matuƙar amfani. To yanzu gashi nan mun shigo cikin WhatsApp. Hanya ta farko wanda zan gwada muku cewa hanya ce wanda idan baka so a saka cikin group, kawai zaka zo ka ɗora lambar mutum cewa wannan ba zai saka group ba. Idan mutane ne suke yawan saka group, ko kuma idan an saka group kawai wani ne shi ma zai ɗauki lambar ka cewa ya saka cikin group, to zaka zo ka ɗora lambobi su wanda za su iya saka group kenan, wanda su kaɗai za su iya saka group, ko kuma ba wanda zai iya saka group idan baka buƙata. Idan kuma kana buƙatar shiga group, to zaka iya sa lambobi, adadin lambobin da za su iya saka group kenan. Hanya ta biyu kuma zan gwada muku ne inda zaka je ka sauya lamba ta WhatsApp ba tare da ka ɓata duk wani abun ka da yake cikin WhatsApp ba. Lamba ta biyu kenan. Za mu gwada muku wanda zaka je ka sauya lamba ka ta WhatsApp ba tare da duka wani abun ka ya ɓace ba, sticker ka ko kuma wata lambobin ka wanda aka turo maka, ko kuma wani abun ka dai, ko kuma duka wasu abubuwan ka ba tare da sun ɓace ba. Kawai zaka zo ne ka shiga cikin wani guri, ka je ka sauya lambar ka, kuma har ka ci gaba da aiki da WhatsApp ɗinka wancan, ba wanda zaka ba sai ka je ka sake ɗauko wani sabon WhatsApp ba. Wannan hanya ita ma tana da matuƙar amfani, saboda zaka ga idan kana wasu harkoki, to baka so ne ka zub da wasu abubuwa naka na cikin WhatsApp ɗinka kenan, sai ka je ka sauya ba tare da ka ɓata komai da komai yake cikin wannan ɗinka ba. Hanya ta uku kuma zan gwada muku yanda zaka je ka hana kowa ya kalli statun ka sai in ka ga dama. Idan kana so zaka iya ɗora statut ba tare da, idan kana so zaka je ka ɗora akan statun cewa ba kowa da kowa zai kalli statun ka ba sai wanda ka amince, ko kuma a'a, za ka ɗora iya adadin lambobin da za su kalli maka statut. Mun gode. To yanzu za mu shiga ne cikin bidiyon kai tsaye kamar haka. Yanzu za ka zo ga wani guri ne inda aka alamar ɗigo-ɗigo nan guda uku, za ka taɓa shi haka. To idan ka taɓa shi haka, za ka zo ƙarshen ƙasa, ga wani guri ne inda aka alamar parameter ɗin nan, za ka shiga cikin shi haka. To za ka zo ne kuma halau ka shiga cikin wannan alamar compte ɗin nan, daga na ɗaya zuwa na biyu, sai ka shiga haka. Kuma halau za ka zo ka shiga wannan mai alamar ɗan makullin nan, gashi haka, sai ka shiga haka. To na farko a wannan ne zan yi bayani, gashi da group ɗin yake, da alamar wannan inda aka rubuta tout le monde ɗin nan, groupe tout le monde, zaka zo ne ka shiga cikin shi haka. Wannan shine na idan baka so a saka group ɗin, ko kuma idan kana so sai iya wanda kai adadin su za su saka cikin group ɗin. To shine zan muku bayani wannan kenan. Na farko zaka zo ne ka shiga cikin haka. Idan ka shigo cikin shi, to ga wani guri ne inda aka alamar tout le monde, kowa da kowa kenan zai iya saka group, kowa da kowa zai iya saka group kenan. To ga wani guri kuma shi ma na biyu inda aka alamar my contact, my contact, sai wanda kake da lamba su kai a rastarar lambar su a cikin wayarka, su kaɗai za su iya saka group. Kun gan shi wannan. Ga wani guri ne inda aka alamar my contact sauf ɗina. To shi kuma ba wanda zai, wanda kake da lambobin su su kaɗai, amma wanda ka ƙididdige kenan. Yanzu misali kamar in ce wannan, in yi haka, in ce yanzu haka ba wanda zai sani group kenan. Ba wanda zai, yanzu haka kowa zai iya sani group kenan, kowa, tun daga lambobi na nan an yi alamar marken su, kowa zai iya sani group kenan. To yanzu idan ina so kawai zan sa wannan lamba ba za ta sani group ba, wannan lamba ba za ta sani group ba, kuma har wannan lamba ma ba za ta sani group ba, wannan lamba ma ba za ta sani group ba. To wannan lambobin kowanne zai iya sani group, amma ban da su. To idan kuma ina so kowa kai sani group ba, idan ina so kowa kai sani group ba, to idan kana so kowa kai saka group, kawai zaka zo ne ka shiga haka. Zaka zo ka huto. Idan ka fito haka, zaka zo nan gurin, zaka zo na tsakiyar nan, zaka zo na tsakiyar nan. Idan ka danna haka, to wannan masu iya wanda kake da lambar su kaɗai za su iya saka group, wannan na tsakiya.
Wanda kake da lambar su kaɗai a cikin wayarka, su kaɗai ne za su iya saka group. Yanzu wannan shi kuma na wannan guri, wannan na tsakiya nan, na ƙarshen ƙasa kai, to zaka zo ne kawai ka danna cewa babu wanda zai iya sa group, sai ka remarquer ɗinsa haka sun yawa. Sai ka zo ka riƙa hudda iya ga adadin lambobin da za su iya saka group ba, ga iya adadin su ba za su iya saka group ba idan kana so. Idan kuma kana so kowanne zai iya sa group, to kenan sai ka bar su a haka nan cewa kowa zai iya saka group idan kana so. To idan baka so kuma, zaka iya riƙa bin su haka ɗaya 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 haka, kana bin su, kana bin su, kana bin su, to babu wanda zai iya sa group daga cikin su wannan. Babu duk lambar da ka taɓa haka, to babu wanda zai saka group. To mun gode. Yanzu kuma za mu je mu gwada muku wata hanya ta biyu. Za mu je mu gwada muku wata hanya ta biyu. To yanzu za mu zo ne haka, kowa zai samu group. Hanya ta biyu ita kuma zaka zo ne ga wani guri ne inda aka alamar mai gashi nan. Idan ka zo daga sama, ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi nan. To wannan hanya, wannan ita ce, shine alamar. Idan ka taɓa shi, zaka je ne ka yi wannan ɗin shi. To gashi yanzu a wannan gurin shi kuma zaka zo ne ka zaɓi iya wanda za su iya kallon statut ka. Gashi zaka iya zaɓa iya wanda za su kalli statut ka. Yanzu a hakan farko kowa zai iya kallon statut na, kowa ma zai iya kallon statut na a haka, kowa ma zai iya kallon statut na. Kuma hallau haka yanzu zan zo in zaɓi iya wanda za su kalli statut na, misali iya wanda za su kalli statut na. Idan ban na so kowa kalli statut na, ina iya mashi haka, kowa ma ba zai kalli statut na. Idan kuma ina so, zan iya remarquer ɗin su, kowa ma zai iya kallo. To idan baka so kuma, idan ka ɗora statut kuma kowa zai iya sabkewa, ana nihin ne kowa zai iya sabkewa idan ka ɗora statut ka, ko kuma a'a, ba zai iya sabkewa ba. To idan baka so kowa ya sabke maka, ya sabke statut ka, sai ka zo ka danna haka, sai ka zo ka ɗora kowa. Idan ka ɗora statut ka, ba zai sabke ba. Kowa in ka ɗora statut ka ba zai sabke ba. Ko kuma ka zo ka zaɓi iya adadin, ga iya adadin wanda zaka ɗora. In ka ɗora statut ka, ko da sun gani ba sa iya sabkewa ba a cikin wannan ɗinsu. Gashi kowa idan ka ɗora haka, to duk wanda ka ɗora ma wannan alamar flèche ɗin, to ba zai iya sabke statut ka ba. Duk wanda ka ɗora ma, to ba zai iya sabke statut ka ba, sai ka je ka sabke shi. In ya saurara zai iya sabke, zai iya, in ka ɗora statut shi ma zai iya ɗora akan nashi. To mun gode. Yanzu kuma halau za ka shiga wannan. Yanzu za mu bar shi a kowa ma zai iya kallon statut mu. Ok, to shi kuma wajen sauya lamba yana nan ciki. Bari shi ma mu je mu gwada muku yadda za a je a sauya lamba. Za ka je ka sauya lamba ba tare da ka ji komi da komi naka sun ɓace ba. Za ka zo gashi nan wani guri inda aka yi alamar changer de numéro. Za ka zo ɗaya, biyu, uku, huɗu. Daga iya na huɗu nan sai ka shiga haka. Idan ka shiga haka, za ka zo ne ka danna wannan gurin da aka yi alamar wannan. Na farko za ka zo ka ɗora lambar taka da kake yin WhatsApp ita a nan. Za ka zo ka ɗora lambar taka da kake yin WhatsApp da ita a nan. Lambar ka wanda kake yin WhatsApp a nan. Na biyu kuma hallau za ka zo ka ɗora lambar da kake so ka sauya da ita ɗin, sai ka zo ka ɗora ta a nan gurin. To kamar yadda kuka gani, gashi nan ga lambobin nan. Wannan ta farko ita ce za mu, ita ce a haka ta farko, kuma ga ta biyu a nan gurin. Wannan ta biyu, ga ta farko, ga ta ƙasa nan gurin. To yanzu za mu zo ne mu danna wannan gurin, gashi nan da aka alamar suivant ɗin nan, za ka zo ka danna haka. To yanzu kun gani, zai gwado maka kawai inda zaka sa code ɗinka. Ya zai gwado maka inda zaka sa code ɗinka. To yanzu ba sai ka taɓa ba, zaka jira wannan iya adadin mintuttukan su ƙare, sai su turo maka code ɗin. Ok, déjà gashi nan yanzu sun turo code ɗin, gashi nan. Sai mu copy ɗin shi haka. Ok, har na shiga ma cikin shi. To idan za ka yi copy shi haka, déjà ma sun yi copy shi déjà ma. Ok, gashi nan za ka zo ne ka rubuta iya abubuwan da kake so ka rubuta nan gurin. Za mu bar shi a haka, bayan mun ɗora hoto ba, sai mu bar shi a haka nan. To a haka nan ne za ka zo ka sabke, za ka zo ka yi duka wasu abubuwa wanda na muku bayani a kansu. Mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ku yi mana alamar like, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda daga mun ɗora sabbin bidiyon mu za su je zuwa gare ku. Kana ku yi mana subscribe. Kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, ku yi mana alamar sharing, ku yi sharing zuwa group group na.